Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigon APC a jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu kan halin Rabi'u Musa Kwankwaso. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i ya ce ya shiga siyasa ne domin yi wa jama'a hidima ba don neman kuɗi ko satar dukiyar talakawa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya ce ya shiga siyasa ne domin yi wa jama'a hidima ba don neman kuɗi ko satar dukiyar talakawa ba. Malam Nasir El Rufa'i ya kara da cewa ya gamsu da abubuwa da ya yi a siyasa tun kafin ya zama gwamnan jihar Kaduna a 2015. Ya bayyana hakan ne a wani shirin Hausa da aka watsa a gidan rediyon Freedom da ke Kaduna a safiyar ranar Talata 1 ga watan Oktoba. Idan ba ku manta ba, Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta zargi gwamnan El Rufa'i da karkatar da sama da naira biliyan 423 cikin shekaru 8 da ya yi yana mulki. Tsohon gwamnan da sauran abokan aikinsa sun musanta zargi-zargin satan kuɗin al'umma, inda suka ce gwamnatin jihar da majalisa na musu bita ta kulli. Da yake jawabi a shirin, El Rufa'i ya ce a shirye yake ya rantse da Alkur'ani a duk lokacin da tsofin gwamnonin Kaduna da shugabannin yanzu suka rantse ba su saci ko sisi ba. Na yi shiru ne don na ga yadda abubuwa za su kasance, amma ni dai ina kara godewa Allah da roƙonsa ya taimake ni, saboda ni ɗan adam ne, ko da yaushe ina ƙoƙarin kauce aikata laifi ko cin amanar jama'a. Ina yawan faɗa, idan har tsoffin gwamnonin Kaduna da sauran shugabanni za su rantse da Alkur'ani ba su taɓa ɗaukar kuɗin al'umma ba, ni ma a shirye nake na rantse, saboda na san ban shiga siyasa don sace kuɗin jama'a ba. Na shiga siyasa ne domin yi wa al'umman Kaduna aiki, ba kuɗi na zo nema ba. Ina kara godewa Allah, na gamsu da abubuwa da na yi tun kafin na zama gwamna, in ji Nasir El Rufa'i. Tsohon gwamnan ya kara da cewa yanzu ana zargina da karkatar da wasu kuɗaɗe ba tare da faɗin ina kuɗin suka ɓata ko wadda ya sace su ba. Jigo a jam'iyyar APC a jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu kan halin Rabi'u Musa Kwankwaso. Jigo a APC na magana ne bayan raɗe-raɗin cewa Kwankwaso zai iya haɗa kai da APC domin samun makamin minista. Ilyasu Kwankwaso ya bayyana hakan ne yayin zantawa da 'yan jaridu a Kano, inda ya ce Kwankwaso ba abin yarda ba ne, kamar yadda The Guardian ta rawaito. Tsohon kwamishinan ya ce an samu bayanai cewa Kwankwaso na ganawa da Tinubu domin haɗa kai a APC. Ya ce ya kamata Tinubu ya yi hankali da Kwankwaso saboda ba shi da tabbas, musamman wurin riƙe amana. Akwai bayanai cewa Tinubu yana ganawa da Kwankwaso domin haɗakar jam'iyyar NNPP da APC. Ya kamata a yi hankali akan haka. Ya kamata Tinubu ya haɗa jigajigan APC a Kano cikin ganawar da suka haɗa da Sanata Barau da Ado Doguwa da Abdullahi Abbas har da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dalilin faɗan haka kuwa, na san wane ne Kwankwaso. Ba abu mai wahala bane ya ci amanar Bola Ahmed Tinubu, saboda hakan kasancewar 'yan APC za su zama shaidu, in ji Musa Ilyasu Kwankwaso. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.